Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
Ku danna subscribe.
Domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye.
Ne. Akwai wanda a garin nan ko a unguwar nan a birnin Kano, mutanen unguwar sun tabbatar da an ce an mutu, wa suke zato? Shi ne ya mutu. Haka ne? Amma kuma sai ka ga bai mutum ba. Wanda ba a taɓa zaton zai mutu ba shi yake mutuwa. To ka sani, walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha, da za ka mutu, za ka rayu, walau ishta alfan, da za ka rayu shekara 1000, thumma alfaini ba'daha, ka ƙara shekara 2000 bayan wannan 1000, dubu nawa kenan? Ha? 3000? To wala budda min yawmin tasiru ila alqabri, ba makawa wata ran sai an turmutsa ka cikin kabari. Ina sarkin Kano Ado Bayero? Mulki a ƙasar Hausa ba a taɓa yin irin na sarkin Kano Ado ba. Sauran sarakuna sun zo gaban sarkin Kano Ado, hakimai suke komawa, amma yanzu yana cikin ƙasa. Mulki, iya mulki na shugaban ƙasa a Najeriya ba a yi wanda ya yi mulki kamar General Abacha ba. Mulki dai mulki, a zuba mulki malam. Yanzu mulki ake yi? A yanzu ba mulki ake ba, kawai dai ana ɗan tattaɓa abin da aka taɓa ne. Amma mulki irin na General Abacha, ku duba ku ga da mulkin da ƙarfin da kuɗin da komai. Allah ya ce ku kamo mana shi nan, muna son ganin sa. Haka ya mutu. Shi da fa ka ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Da za ka rayu shekara 1000 a ƙara ma 2000 bayan 1000, ba makawa wata ran sai an rufe ka. Yanzu ina mahaifinmu, Allah ya jaddada masa rahama, shi ma ya tafi. Yanzu wata ran Hafiz za a ce Hafiz shi ma ya tafi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa ba yanzu ba. Ba za ku ce amin ba?
Amin.
A to in so kuke in tafi in dai in sani. Eh?
Ba yanzu ba.
Kai malama yake son mutuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Da nisan kwana.
Allah ya ƙara mana da rayuwa da jin daɗi. Algafarta malam. In ka ji ana fa ba a san a mutum nan ba a shirya ba. Hafizu bai shirya ba wallahi har yanzu. Akwai yanke cike.
Allahu akbar.
Malam ka shirya kai?
A tukunna ne.
Eh? To bayan Allah fa su wato sun kasance su sun shirya. Yau in za su kwanta bacci za su yi wasiya kaza kaza kaza. Gobe ba ma tunanin za mu tashi. Amma yanzu ni a raina ina tunanin nan da kwana 7 ma a hannu shirya abin da zan. Kaga duniya ta kama malam, Allah ya kare mu. Yanzu akwai cikin wanda ya yi falan ɗin wata 2 ko?
Shekara.
Shekara? Shekaru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ba wanda ya taɓa kawo a cikin masu kallo da sauraro cewa nan da wata 2 yana cikin kabari. Yalla kuna kawo mutuwa? A? Malam ba a kawo za a mutu? To ni ma mai faɗar da nan da shekara 7 ma ban kawo mutuwan ba. Amma kuma kuskure ne, labudda an naqribul maut indana. Eh, ba makawa mu riƙa gabato da mutuwa wajen mu. Domin me? Duk yadda ka rayu wata ran zaka mutu. Fakan min fata yamshi wa yusbihu lahiyan la ilaha illallah wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Fakan min fata, nawa ne a cikin mutum zaka kalle shi gashi nan yamshi yana tafiyarsa ana raha ana kyalkyalewa dariya, wa yusbihu lahiyan, amma kuma zai wayi gari a lokacin asuba. Wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Yana nan yana dariya yana shewa, amma can ana can ana ɗinka masa likafaninsa bai sani ba. Bai sani ba. Yanzu inda kuka je kuka binne mutum a makabarta ba wanda ya san wa za a binne kan kabarin ƙarshe. Kowa har kai da kake kallo na, inda ka je makabarta filin gawar ƙarshe baka sani ba, kai ne ko ni ne. Fakan min fata yamshi wa yusbihu lahiyan, nawa zaka gani mutum ne yana tafiya, tafiya yake yi, wa yusbihu lahiyan, amma a da asuba zai waye gari da asuba, wa qad nusijat, hakika ana sassaƙa masa akfanuhu likafaninsa wa huwa la yadri.